Babban gari kuma mai albarka, ga mutanen garin da himma da neman na kansu, ga sarki mai jin isa da izza. Yana da wata giwa wadda take yawo a cikin gari, babu wanda ya isa ya taɓa ta, kuma tana barna iya soranta. Mutanen gari abu ya ise su, sai suka kira taro don tattauna al'amarin wannan giwa. Ra'ayi ya haɗu akan cewa za a je gaba ɗaya bayan an yi gangami, a samu sarki a kai masa koken abin da giwar nan take yi, ko Allah ya sa a ringa kula da ita, ko a killace ta ta daina yawo. Malam Jatau shi aka naɗa jagora, aka sanar da wajen haɗuwa, sannan aka sa lokaci don zuwa faɗa a ranar gangami. Yayin da Malam Jatau ya fito, ya tarar wasu da yawa sun riga shi zuwa. Aka saurara har sai da lokaci ya cika, sannan ya ja zuga sai zuwa fadar sarki. Kafin su fara tattaki ma labari ya je kunnen sarki, kuma an yi shirin ko ta kwana. Malam Jatau yana gaba yana jan zuga, a baya kuma sai mutane suka fara guduwa. Waccan ya zari jiki ya koma gida, waccan ya silale ya gudu, wannan kuma ya ƙirƙiri uzuri ya kauce. Kafin dai a isa fadar sarki, mutane 'yan tsiraru ne suka yi saura. Ana isa kuwa ƙofar fada da Malam Jatau ya waigo sai ya ga ba kowa a bayansa sai fiyen Allah Ta'ala. Gashi kuma ya yi arba da sarki yana zaune a kan karagarsa. Malam Jatau kamar ya juya, amma sai ya yi ta maza ya durfafe sarki, ya faɗi ya yi gaisuwa, aka amsa masa, amma fa amsa mai sauti na bayyana masa cewa akwai magana a ƙasa. Sai ya ce, Allah ya ja da ran sarki. Wannan giwa mai albarka da muke da ita a wannan gari, wanda ni'imarta ta game kowa. Ina roko da fata dan Allah a samo mata wani toro namijin giwa don su samar da ‘'ya'yaye masu yawa don albarka ta yawaita a wannan gari. Idan baka jajirce da yin gwagwarmaya akan abin da kake so ba, to kada ka koka da wani ko ka ji kaico akan abin da ka rasa.